Babban malami Ali Sheikh Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ya goyi bayan Dr. Umar Kani akan maganganun da ya yi akan Malam Lawan Triumph wanda ake ta tattaunawa a kai, inda Malam Lawan Triumph ɗin ya yi wasu maganganu akan hadisan da suke nuna cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalliya a idanuwansa da kuma shayinsa. Sai dai malamin na Izala ya fito ya karyata waɗannan hadisi, amma Malam Umar Kani ya fito ya bayyana cewa wannan magangana da Malam Lawan Triumph ya yi ba daidai ba ne, sannan kuma ba sa kan tafarkin ilimi. Tare da bayyana masa ɓangarori da dama waɗanda ake karɓo ilimi ba wai ta ɓangaren hadisi kaɗai ba. Ƙarshe dai a wannan lokacin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, babban malami a Najeriya, ya fito ya bi bayan Malam Umar Kani, inda ya bayyana yanda ya fara jin gabatar da karatun na Dr. Umar Kani. Ya ce wannan abu ya yi daidai, sannan kuma ya tabbatar da cewa abubuwan da ya faɗa daidai ne.
Naji Sheikh Dr. Umar Kani ya yi jawabi mai matukan gamsarwa da ilimi, ko da yake na saurari abin da bai wuce minti 3 zuwa 4 a ciki ba, amma dai daga yanda na ji fara bayani, na san bayani ne na ilimi ƙwarai da gaske, wanda kuma haka ya kamata. Abin yana cikin abin da al'umma take buƙatar ta fahimta. To bayanin na da tsawo, ban sami lokacin da zan saurara gaba ɗaya ba. Kuma ina zaton duk abin da zan so faɗa ma, ina zaton duk yanda daga yanda aka yi mukaddiman maganar, to ina kyauta san an faɗa. To amma idan ma ba a faɗi ba, wato bambanci tsakanin manhajin malaman sira da manhajin malaman hadisi, da yanda ƙa'idojin magana yake a wajen malaman sira da wajen malaman hadisi, da matsalan inganci da abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Ban sani ba ko cikin bayanin ya ƙara da bayanin cewa malami ɗaya zai zama yana da littafai, malami ne na sira, malami ne na hadisi. Yana da littafai na sira, yana da ko tarihi bi sura ama, kama al-Imam al-Bukhari. Yana da wannan Sahihul Bukhari, littafin hadisi ne, yana da sharuɗan sa a Sahihul Bukhari da muka sani. Shi ne kuma mawallafin At-Tarikhul Kabir da At-Tarikhul Awsat da At-Tarikhul Sagir, yana da kuma sharuɗansa kwata-kwata ba su da alaƙa da irin sharaɗin da ke cikin Sahihul Bukhari. Ko wanda a tarihi ne mawallafi ɗaya ne. Ko al-Imam Tirmidhi zaka ga shi kan shi yana da littafan tarihi, yana da littafan hadisi. Ga su nan dai al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani za ga yana da al-Asbahani yana da littafan tarihi irin su Hilyatul Awliya, yana da littafan hadisi irin su Mustakhraj insha Allah Sahih al-Imam Muslim. Ga su nan Al-Hafiz Ibn Hajar ko yana da irin su Ad-Durarul Kamina a tarihi da ga su nan da yawa su Al-Isaba, sannan kuma yana da littafan hadisi. Ko ga Bulugul Maram nan kowa na karantawa an san su, ga su Nuzhatun Nazri da sauransu. Haka duk malamai suna da littafansu na tarihi, suna da littafansu na hadisi. Mutum ɗaya yana wallafawa, kuma za ga ƙa'idojin da yake ɗauka a cikin talifinsa na hadisi yana da bambanci da ƙa'idojinsa a talifinsa na sira ko tarihi. Tun daga su Muhammad ibn Ishaq ma kafin. Da haka mu gane wannan ka'idar da kyau, mu fahimce ta. Ba ka
Da ƙarshe malamin ya bayyana cewa to mutum ya ɗauki wani ɓangare ya yi amfani da ma'auninsa ya yi hukunci akan wani ɓangaren, wannan ba ilimi ba ne.